Komin nisan jifa, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Bashi ko tara, ko kuma daga sakatirin aka sallamo ki za ki zo ki yi mana tsaye saman kai. Ta ƙarasa maganar tana jifar Rebecca da ke tare da ƙawarta da harara. Mara kunya, ba wurinki muka zo ba, kin ga wurin wadda na zo nan. Ta nuna Salma. Takumar kular Salma ta yi, ta tayar da ita tsaye, tare da nuna ta da yatsa. Kashedi na zo in yi miki, ko kuma in ce gargaɗi na ƙarshe. Ki fita hanyar David, domin shi ba sa'anki ba ne. In kuma kika ƙi, zan zamo ajalinki, sai dai uwarki ta haifi wata. Sakar mana riga, Salma ta faɗa ba tare da ta ɗago kanta ba. Mina da ke tsoron abin da zai biyo baya, hannun Rebecca ta bamɓare a wuyan Salma. Tas kake ji, Rebecca ta ɗauke Mina da mari. Kafin hannunta ya sauka ƙasa, Salma ta ɗauke Rebecca da tagwayen maruka. Ganin kokawa za ta ɓarke, ya sa waɗanda abin ya faru gabansu suka raba faɗan. Ihu Rebecca ke yi, tana a ƙyale ta sai ta kashe Salma. Da ƙyar aka raba su, su Salma suka bar mata wurin. Shammatar idanun mutane ta yi, Rebecca, tare da fiddo wata ƙaramar wuƙa. Sai gani aka yi ta danƙara da gudu, ta yi kan Salma da wuƙa tsirara. Da gudu wasu maza suka nufi Rebecca domin taro ta, amma ina, ta kusa cimma Salma. Hayaniyar mutane da ihun da student suka fara ne ya sa su Salma juyowa. Duk da ta ga yadda Rebecca ta yo kanta da wuƙa, amma ko gezau ba ta yi ba, bare a yi tunanin za ta gudu. Iskar guguwa ce mai matuƙar ƙarfi ta turnuƙe wurin, wadda ta haddasa ma mutanen da ke wurin duƙewa tare da rufe fuskokinsu. Rebecca, da bai wuci taku biyu ba ta cimma Salma, ji ta yi an ɗaga ta an buga da ƙasa. Cikin rashin sa'a wuƙar da ke hannunta ta nutse mata a ciki. Wata irin kururuwa ta yi, lokaci ɗaya ta kakkafa idanuwanta suka yi sama. David da isowar shi kenan, duk da wannan guguwa da ake, haka ya ƙaraso inda Salma take. Jin guguwar ta lafa ya sa sauran students ɗagowa su gane ma idanunsu abin da ke faruwa. Gawar Rebecca suka hango gefe, ga kuma David da ya nufo Salma da mugun gudu. Kamar a fim, haka mutanen da ke wurin suka riƙa kallon al'amarin. Hannu ya sanya ya bugi wuyan Salma da ƙarfi. Sulalewa ta yi ƙasa a sume. Wasu maza ne suka fara ƙoƙarin janye David daga kan Salma da yake ƙoƙarin cizar ma wuya. Duk wanda ya nufo inda yake, sai dai a ga David ya sa hannu ya yi mishi wata mashahuriyar shaƙa ya wurgar da shi gefe. Ganin hakan ya sa sauran suka ja da baya. Mina da gudu ta yo kan David tana ƙoƙarin janye Salma. Bugu ɗaya ya yi mata ita ma ta zube a ƙasa. Wuyanta ya kamo da nufin zuba haƙoran shi. Wani bugu aka yi mishi da ya haddasa mishi sai da ya yi katantantan ya bugi wata bishiya ya faɗo ƙasa. Cike da al'ajabi sauran ɗalibai ke kallon wannan al'amarin, domin su dai ba su ga wanda ya yi mishi wannan bugun ba. Zafin bugun na sakin shi, ya ɗago kanshi, suka yi ido biyu da Busari, cikin mummunar siffa. A baya na yi maka hukunci ne ba tare da sanin kai wane ne ba, amma a yanzu ɗaukar fansa ce za ta fara ta hanyar sanin ko kai wane ne. Tun bayan haɗuwata da Salma, na sani ita ce za ta kasance wadda za ta taimaka mini wurin ɗaukar fansa. A yau za na aika ka garin Zan aika ka da garin da ba za ka taɓa dawowa ba kafin in ƙarasa ga mahaifana. Kafin David ya yi wani ƙoƙari, Busari ya kwaso ƙafafun shi, ya buga shi da ƙasa tare da take wuyan shi. Sai gani suka yi an wurgar da David gefe, kan shi ya lauye. Gudu wasu suka fara suna kururuwa don ganin abin suke tamkar a fim. Ƙarar motar jami'an tsaro ce ta ƙara tayar da hankalin waɗanda ke wurin. Motar na tsayawa sai ga ambulance ta asibiti ta tsaya. Kwasarsa aka yi tare da nufar asibitin makarantar. Duk wasu gwaje-gwaje an yi, sakamako ya fito. Rebecca da David sun riga mu gidan gaskiya. Tashin hankalin da shugabannin makarantar nan suka shiga, jin yadda lamarin ya faru ba kaɗan ba ne ba. Lambobin iyayensu aka kira domin akwai 'yan sanda a makarantar. Ba a buƙatar wasu police station. Tare da Vanessa suka shigo asibitin. Ba a sanar da su ba ainihin abin da ya faru.
Sai da shugabar jami'an tsaro ya fara kora musu bayani. Ihu Vanessa ta kwasa, wanda ya jawo hankalin wasu ya dawo kansu. Ɗankwalin da ke kanta ta tuge ta shiga zazzage-zazzage, tana kiran sunan David. Ɗakin da gawar take aka kai su, tare da 'yan cike-ciken takardu. Tamkar butun-butumi, haka Michael ya dawo. Amsa kuwar dariyar Busari kawai yake jiyowa lokacin da za su tsafa shi. Bai ƙara daskarewa ba sai da aka buɗe gawar David. Tsabar firgici sai da aka jiyo ƙarar faɗuwar Vanessa. Iyayen Cecilia ba su damu da mutuwarta ba, domin Cecilia shaiɗaniyar yarinya ce, ba ta ji ko kaɗan, maraba suke nema da ita ma. Ana sanar da su farin ciki a zuciyoyinsu ba ya misaltuwa. Ba su damu da jin abin da ya haddasa mutuwarta ba. Cike da farin ciki suka ɗauki gawarta, don ko ba komai, yau sun huta da baƙin halin Cecilia. Yanzu yayanta kaɗai ya rage, wanda a yanzu ya musulunta ya koma Isa. Mahaifinta ma na kan hanyar musulunta. Student ɗin makarantar duk wanda ya ji labarin abin da ya faru, a kuma wurin da abin ya faru, ƙara tsorata yake yi, domin a dokar makarantar an hana zama a wurin, sakamakon muggan iskokai da ke wurin. Allah ne kawai ya kawo shi lafiya, domin shi dai tuƙi yake yi, amma hankalin shi na wurin Salma. Kwance take saman gadon asibitin, fuskarta ta kalli sama. Bugun da David ya yi mata a wuya, wurin ya yi ɗan fushi. Kujerar kusa da gadon ya zauna, tare da sanya hannunta cikin nashi ya riƙe gam. Bayanin da aka yi mishi ya san tabbas akwai gagarumar matsala. Don haka yau ya yi alƙawarin kai Salma wurin Malam Abu, ko Allah zai sa a dace ta samu lafiya. Mina da mahaifinta ne suka turo ɗakin da ƙarfi. "Daddy, ta farka? Don Allah kada ku ce mani ta mutu." Ta ƙarasa maganar tana sakin kuka. Kanta ya shafa yana rarrashinta. Idanunta ta fara ƙoƙarin buɗewa, amma ta kasa. Da sauri Mina ta matsa kusa da ita, tare da riƙo ɗayan hannunta. Kallon su take, tamkar yau ta fara ganin su. Abin da suka ga Salma na yi ya matuƙar ƙara tayar musu da hankali. Domin tun da suke, ba su taɓa ganin hawaye a idanun Salma ba sai yau. Sahabi da abin ya ƙara firgita natsuwar shi, domin sau ɗaya ya taɓa ganin hawayen Salma, shine lokacin da mahaifiyarta ta ba shi amanarta. Daga ranar ba ta ƙara wani abu makamancin kuka ba. Duk abin da aka yi mata sai dai dariya. Hawaye ne ba na wasa ba, domin ko yankewa ba sa yi, wani na korar wani. Kai da ka gansu ka san ba na lafiya ba ne. "Daddy, ka ce mamana ta mutu. A yau, a daidai wannan lokacin, in har ban ganta ba, zan mutu. Mutuwa zan yi, Daddy." Salati gami da sallallami Sahabi da Alhaji Bukar suka ɗauka. Hankali a matuƙar tashe. "Salma, kada ki mutu. Ƙaddara ita ta haɗa mu, ita ce sai sanadin zamowa mahaifi a gare ki. Mahaifiyarki ta damƙa mani ke ne a lokacin da bata sanar da ni komai game da ke ba. Furucinta ɗaya nike tunawa har yau, shine ka riƙe ta a matsayin ɗiyarka, gaskiya za ta yi halinta. Ban san inda zan ganta ba, ko tana raye ko ta mutu, Ubangiji kaɗai ya sani." Hankalin Mina a tashe ta fara magana. "Daddy, ku kai ta wurin Malam Abu. Ciwon ta ba na asibiti ba ne. Ku gani fa, tunda ta fara kuka har yanzu hawaye bai tsaya a idonta ba." Sallama aka yi suka fito, riƙe da Salma domin jikinta babu ƙwari. Fitowarsu ta yi daidai da fiddo gawar David aka sa mota. Tashin hankalin da suke ciki ya hana su lura da juna sam. Cikin motar maganar duniya sun yi, amma Salma bata tanka ba. Sai dai ta kalle su ta yi murmushi, ga hawaye na gudu a fuskarta. Suna isa gida ya umarci Subi ta shirya ta biyo su. Babu gardama ta shirya. Ganin Salma na kuka ya sa Subi ta zabura, domin yau ta tabbatar babu lafiya. Tunda ta tashi gabanta ke faɗuwa, ta san yau asirinta ya toni ya gama. Ɗunguma suka yi suka nufi gidan Malam Abu. Suna ji suna gani haka aka gudanar da bikin mutuwar David. Shugabannin cocin suka binne shi a makabartar da ake binne Kiristan.
Kowa ya watse, saura su biyu kaɗai cikin gidan. Ga gangar jikin Busari da a yau tun bayan mutuwar David take tayo masa aman mashahuran kuɗaɗe. Michael, na tsane ka. Ka cuce ni. Mun rasa ɗanmu Busari, yau shi ma ɗayan gashi mun rasa shi. Ya zama dole mu rabu, ko kana so ko ba ka so. Ki gafarce ni, yanzu abin da ya fi shi ne mu gano gidan su Salma, wadda ita ce ta haddasa wannan al'amarin. Ta nan ne kaɗai za mu gano makashin David. Ba ta ƙi bin umarnin shi ba, domin ko da an gano ta, ita kam ta gama zama da Michael. Kai tsaye makarantar suka je tare da tambayar gidan su Salma. Ba su sha wahala ba ga kwatancen da aka yi masu. Sai dai ba su yi nasarar tadda kowa ba sai mai gadi. Nan ya yi musu kwatancen gidan su Mina inda za su samu Salma a can. Hankalin Subi ya yi ƙololuwar tashi da ta ga gidan da Sahabi ya yi fakin. Fitowa suka yi tare da shigewa. Hajja Na'ima suka hango za ta shige gidan na mai gadi. Ganin su ya hana ta ƙarasa shigewa. Bayan sun gaisa take sanar da su marar lafiyar Malam Abu ce yau ta tashi take wani irin kuka. Ta ƙi cin komi, shine na zo in duba ta. Tare suka ɗunguma suka shige gidan. Jikin Subi na mazari, domin yau ta riga da ta san ƙarshenta ya zo. Abin da ta binne yau za a tone shi. Zaune take ta haɗa kanta da gwiwoyinta tana kuka mai ratsa zuciya. Jin sallamar su ya sa ta ɗago idanunta. Karab suka haɗa ido da na Alhaji Bukar da kuma Hajiya Na'ima. Take kansu ya yi wata sarawa da ta haddasa musu duƙewa. Abubuwan da suka faru a baya suka shiga dawo musu daki-daki. Miƙewa suka yi da sauri tare da nuna ta cikin muryar da ke nuna matuƙar farin ciki. Su biyun suka furta, "Sofiya!" Da gudu Hajja Na'ima ta rungume ta tana hawayen farin ciki. "Sofiya, ina kika shiga? Me ya janyo mana muka manta tilan ɗiyarmu? Ashe ke ce baƙuwar da malam ke jinya?" Su duka kuka suke, tamkar ransu zai fita. Malam Abu godiya ya shiga yi ma Allah da ya azurta baƙuwa da lafiya. Ashe dama gidan mahaifanta take zaune ba tare da sun sani ba? Ƙarar faɗuwar Salma ce ta janyo hankalinsu. A guje Sofiya ta yi kan Salma, lokaci ɗaya ta ji bakinta ya buɗe. "Salma!" Jin wannan muryar da ko a mafarki ba zai taɓa manta ta ba, ya sa shi ɗagowa. Idanun shi suka sarƙafe da na Sofiya da ke rungume da Salma. Tamkar an doka mishi guduma a kansa, haka ya ji. Ba shiri ya yi saurin zaunawa ƙasa tare da dafa kanshi. Abubuwan da suka faru a baya suka shiga dawo mishi tamkar ana tariyo mishi su. Wani tari ne ya sarƙafe shi, wani baƙin kumfa ne ya shiga amayowa tamkar ran shi zai fita. Hankali tashe mutanen da ke wurin suka yo kanshi. Wani ruwan magani ne Malam Abu ya ɗauko ya bashi ya sha. Nan fa aman da yake ya ƙaru, tamkar ran shi zai fita. Haka ya gama amayo duk wani abu da ke jikin shi, suna jero mishi sannu. Inna Hassu kuwa, tunda waɗannan lamura suka faru, gabanta ke ta mummunar faɗuwa. Da ƙarfin tsiya aka banko ƙofar tamkar za a karya ta. Ba shiri suka juyo tare da kafa ƙofar da ido. A fusace ya shigo gidan da nufin zazzaga ruwan rashin mutunci. Mutuwar tsaye suka yi ganin Malam Abu. A razane Inna Hassu da Malam Abu suka miƙe. Hannun Malam Abu na karkarwa ya nuna su tare da furta, "Michael, Vanessa." Zubewa suka yi bisa gwiwoyinsu. Vanessa tuni ta fara hawaye. "Michael, ina ɗana, ina ka kai mani shi?" Malam Abu ya faɗa cikin ƙaraji. Tsuru-tsuru suka yi da ido, jiki na kyarma. Inna Hassu kuwa kasa magana ta yi, face kallonsu da take tana hawaye. Tana tuna halaccin da suka yi musu, su kuma suka yi musu butulci. Ganin ba su cikin natsuwar da za su iya mashi cikakken bayani, ya sa ya ce, "Ubangiji babu yadda bai jarabtar bawa. Ku ɗauka wannan ita ma tana cikin jarabawarku. Faruwar waɗannan abubuwa na san tabbas wanda ya haddasa su yana cikinku." Kallo komawa ya yi kan Subi da ke faman darjar kuka.
Allah ya gafarta malam. To mai.